Gwamnatin haɗakar Jamus da ke tafe ta shirya mayar da 'yan ƙasashen Afghanistan da Syria zuwa ƙasashensu na asali. Ministocin ƙungiyar tsaro ta NATO na taro akan samar da tsaro a Ukraine. Sudan ta buƙaci kotun ƙasa da ƙasa da tsayar da kisan kiyashi da RSF ke yi a Darfur. Sabuwar gwamnatin Jamus da ke tafe ta yi niyyar shirya mayar da 'yan ƙasashen Afghanistan da Syria zuwa ƙasarsu ta asali akai-akai, in ji wani babban ɗan majalisar masu ra'ayin riƙau. Thorsten Frei daga jam'iyyar Christian Democrat Union ya shaidawa jaridar Bild cewa Jamusawa za su yi dogaro da gwamnatin ƙawancen da ke tafe don korar masu aikata laifuka masu yawa zuwa ƙasashen biyu. A cikin watan Satumba shekarar 2024 ne dai gwamnati mai barin gado ta shirya wani jirgi na farko zuwa Kabul ɗauke da masu laifi 28 tun bayan da Taliban ta koma kan karagar mulki a Afghanistan a shekarar 2021. Gwamnati ta bayyana aniyarta na shirya wasu jiragen, amma rashin ƙulla hulɗar diflomasiyya da ƙungiyar ta Taliban ya kawo cikas. Batun korar masu aikata laifuka daga Jamus ɗin zai zuwa Afghanistan ya kasance babban jigon yaƙin neman zaɓen ƙasa da aka gudanar a watan Fabrairun da ya gabata, bayan har-haren da bakin haure suka yi ta kaiwa a nan Jamus, waɗanda aka alakanta wasu daga ciki da 'yan ƙasar ta Afghanistan. A wani Alhamis ɗin ce ministocin tsaro na gamayyar ƙasashen aminan Ukraine ke shirin ganawa a hedkwatar ƙungiyar tsaro ta NATO a birnin Brussels. Haɗakar ƙarƙashin jagorancin Faransa da Burtaniya na da burin ci gaba da aiki watan kan shirye-shiryen tallafawa Ukraine, wadda ta shafe sama da shekaru 3 tana gwabza faɗa da Rasha. Babban kotu watan babban batun da ke mamaye ajandar taron na Brussels shine yadda za a samar da tsaro mafi girma a Ukraine idan har za ta amince da tsagaita buɗe wuta da Rasha, ciki har da yiwuwar aikin wanzar da zaman lafiya. Idan har aka cimma tsagaita buɗe wuta, Paris da London suna shiri akan tawagar sojojin Turai da za su taimaka wajen tabbatar da tsaro don kare Ukraine ɗin saboda wani hari da kan taso daga Ukraine ɗin nan daga Rashan nan gaba. Hukumomin Jamhuriyar Dominican sun ce adadin mutane da suka mutu sanadiyar ruptawar rufin gidan rawa a Santo Domingo, babban birnin ƙasar, ya karu zuwa 218. Tun bayan rugujewar ginin da safiyar ranar Talata, masu aikin ceto suke ta ƙoƙarin tono mutane daga baraguzan club din Jet Set da ke wannan birni, bayan bala'i mafi muni a ƙasar da Karibiya cikin shekaru da dama. A cewar su dai an ceto mutane 189 da ransu daga cikin wajen mutane 500 zuwa 1000 da ake zato suna cikin wannan gidan rawan a lokacin da hatsarin ya afku, kamar yadda kafafen yada labarai na cikin ƙasar suka ruwaito. Gwamnati ta ce za a buɗe bincike kan bala'in da zarar an kammala aikin ceto. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sudan ta shaida wa kotun ƙasa da ƙasa da ke birnin Hague cewar ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta keta yarjejeniyar kisan kare dangi ta hanyar taimakawa mayaƙan sa kai a Darfur. Koken Sudan ga kotun ICJ, wanda aka fi sani da Kotun Duniya, na da alaƙa da har-haren da suka shafi ƙabilanci da dakarun sojojin sama wata na Rapid Support Forces da ƙawayensu na Larabawa 'yan bindiga suka yi ta kaiwa waɗanda ba Larabawa ba a shekarar 2023 a lardin Darfur. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta sha ƙaraita wannan zargi tare da alaƙanta shi da siyasa. A watan Janairu ne Amurka ta ayyana har-haren akan 'yan ƙabilar Masalit a matsayin kisan kare dangi. Khartoum na zargin Abu Dhabi da ta baiwa RSF da ke fada da dakarun gwamnati tsawon shekaru 2 masu da suka gabata makamai, zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka yi amana da shi duk da cewar ƙasar ta ƙaryata. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya maye gurbin ministan harkokin wajensa da mataimakin shi Monday Semaya Kumba, amma babu ƙarin bayani dangane da koran ministan harkokin wajen Ramadan Muhammad. Matakin dai ya biyo bayan takaddamar da ta barke tsakanin ƙasar da Washington kan kin amince karɓar wani ɗan ƙasar Congo da aka kora daga Amurka da Juba ta yi. Lamarin da ya sa gwamnatin Trump ta yi barazanar soke duk wata takardar izinin shiga Amurka da 'yan ƙasar ta Sudan ta Kudu ke riƙe da su. A ranar Talata ne dai Sudan ta Kudu ta amince da bukatun Washington na barin mutumin ya shiga wannan ƙasa. To ma sauraron mu, zagayen farko na labaran duniya kenan. Musa, gare ka.
Wanda Zainab Muhammad Abubakar ta karanto mana.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa mata masu ɗauke da juna biyu na fuskantar barazana da kuma tarin ƙalubale a ƙasar Kamaru, musamman a shiyar arewacin ƙasar. Kazalika muna tafa da shirin waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a nahiyar Afirka, amma kafin nan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta amince da sayarwa da kamfanin Dangote ɗanyen man fetur da farashin naira. Batun sabar da daidaito a farashin ɗanyen man fetur ɗin a Najeriya ya haifar da cikas da kuma rashin fahimta tsakanin gwamnati da kamfanonin da ke sarrafa ko kuma hada-hadar man fetur kenan a faɗin ƙasar. Ubale Musa na ɗauke da rahoto daga Abuja.
Kiki kaka cikin cinikin man a tsakanin kamfanin mai na ƙasar NNPC da kuma matatar Dangote ne da ya barazana ga ƙoƙarin na wadatar man a cikin tarayyar Najeriya. NNPC dai ya sa kafa ya shule shirin cinikin ɗanyen man a naira ta ƙasar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar a shekarar da ta shuɗe. Shirin kuma da ko bayan kaiwa ga rage cikin farashin tataccen ya tabbatar da daidaito cikin farashin naira a kasuwar 'yan canji. Kafin wata sabuwar sanarwa ta gwamnatin tarayyar Najeriya da a cikin ta ministan kuɗin ƙasar Wale Edun ya ce gwamnatin ƙasar ta yi sauyin matsayi. A cikin watan Oktoban bara ne dai Najeriya ta kaddamar da sabon shirin da ya kalli takara mai zafi a tsakanin NNPC da kamfanin Dangote cikin farashin man fetur. Kuma sake dawo da shirin a fadar Abubakar Mai Gandi da ke zaman shugaban ƙungiyar dilalai mai masu zaman kansu da ke tarayyar Najeriya zai taimaka wajen samun man da kila ma samun sauƙi cikin farashin nasa.
Ko shakka babu, wannan mai da aka mai da shi a saye shi a naira, shi ma Dangote a bashi a naira, to abu ne mai kyau ga ƙasa. Kuma in Allah ya yarda al'umma za su ga sauƙin mai, domin muddin ana sayan mai ɗin da naira, to ko shakka babu za a same shi da sauƙi. Don shi yasa kaga lokacin da aka yi canji aka mai da shi cewa dole shi Dangote sai ya sayi wannan crude oil da dola, shi yasa kaga farashin mai ɗin yayi sama a gidajen mai. To amma yanzu kaga tunda an mai da shi an ce sai a naira, to za ka ga farashi ɗin kuma ya sa ake ragewa yadda talakawa za su amfana.
A karan farko cikin tsawon shekaru kusan 4 dai, farashin ɗanyen man ya sauka zuwa ƙasar dala Amurka 60 kan kowace ganga a kasuwannin mai na duniya. Abin ko da ke kaiwa zuwa ragin da ke girman gaske cikin farashin tataccen. Ibrahim Shehu dai yana zama sakatare na ƙungiyar masu gidajen man da ke a tarayyar Najeriya.
Makasudin cire tallafin mai shine a mai da mai kamar yadda yake dama asali abin kasuwanci ne, kamar yadda siga yake, kamar yadda gishiri yake, kamar yadda shinkafa take. In ka shinkafa an yi samu kaka mai yawa, to farashin shinkafa zai sauka. In an samu kamfa, farashin shinkafa zai hau. Ba bambanci tsakanin mai da shinkafa a rayuwar ɗan adam. Dole ne in an samu raguwar farashin shi ɗanyen mai, farashin mai ya sauka. Akwai hukuma ta gwamnatin tarayya take aikinta ne ta tabbatar cewa su masu sai da mai ba su cuci al'umma ba, sun tsawwala musu.
Kuma wani tasiri sabon manufa ke iya ƙoƙarin samun sauƙi. Tsada cikin farashin fetur ɗin da na tasiri ga rayuwar miliyoyin ƙasar a halin yanzu. Kuma cusa kai cikin tace man a ɓangaren mahukunta na ƙasar a tunanin da ta Garba Malumfashi da ke zama ƙwarai bisa harkar man fetur na iya kaiwa ya zuwa ga moriyar da 'yan ƙasar ke fatan su gani.
In ana so a taimaki talaka sosai da sosai cikin lamarin nan, hukumar Bola Ahmed Tinubu za ta iya sanya NNPC ta rungumi Dangote Refinery don a sauwaƙa ma talaka. Tunda mu man nan NNPC ba sayan mai take ba. Man nan in ma saye take yi, tana saye yadda ita take sa ma kanta farashin da take saye man Najeriya kenan. Za ta saya da sauƙi. Ko kuma mu ce kawai haƙowa ake yi, kawai kuɗin haƙa ne take biya.
Dr. Garba Malumfashi kenan a rahoton Ubale Musa daga Abuja. Gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ta haramtawa jami'an tsaro kafa ƙungiyoyin kwadago, abin da ya kai ga soke wasu ƙungiyoyin ƙasar kenan da suka haɗar da na fasa kwabri da na malaman gandun daji da dai sauransu. Wakilinmu na jihar Tawa Isufu Mamman ya duba mana tasirin matakin a gwagwarmayar da ƙungiyoyin ke yi a ƙasar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A ci gaba da aiwatar da jerin shawarwarin da taron ƙasar ya zayyana ne, gwamnatin mulkin sojin ta soke wasu ƙungiyoyin kwadago guda biyu da suka hada da na kwastam wato duwan da kuma na jami'an gandun daji, waɗanda kuma ko cakka babu sun taka muhimmiyar rawa a can baya wajen shimfiɗa dimokuraɗiyya da kuma kare muhalli a ƙasar. Sai dai kuma matakin ya haifar da kace nice a ƙasar. Bazo Ma'azu na daga cikin masu kallon matakin a matsayin wani kuma baya ga 'yancin faɗar albarkacin baki.
Za a ce yanzu an samu hukuma baya a cikin ci gaban faɗa albarkacin baki a cikin harka gwagwarmaya na sandika. Yawan sandika biyu da an hana ma. To doka doka ce. Don ku dole kuma yanzu da an ga promulgate da wannan kundin din Na ƙasa, dole kuma a yi aiki da shi.
Kasancewar matakin na daga cikin jerin shawarwarin da 'yan ƙasar suka ba da a taron da aka yi, ya samu goyon bayan wasu daga cikin al'ummar irin su Alhaji Musa Shekarau.
Kan ɗaukar ƙuduri na rusar da ƙungiya ta jami'an kwasta da ƙungiya na jami'an gandun daji ya yi daidai. Kuma muna fatan su jami'an kwasta su kama mu wannan gwamnati mai albarka, su yi yaƙi da wasu ƙwabri. Daga nan ciki za mu yaƙi da 'yan ta'adda, za mu yaƙi da mutanen da ke cika aljihunsu ba aljihun ƙasa ba. Su kuma jami'an gandun daji muna son kamar sun kai kwantirbe sun haka mama region kin Maradi Yami su rahila laki public ita ta maido hankali a kansu, mu ma a nan wajen su kama muna da wannan.
To sai dai kuma hatta takwarorinsu na farar hula da ke zaman abokan gwagwarmayarsu sun buƙaci jami'an tsaron su tsaya matsayinsu. Isha Hassan Bako na haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Kwad.
Ƙungiyoyi na namu na hula mai mu mun yi murna.
To amma ai sun taka muhimmiyar rawa in muka ɗauki ta kwastam, wannan suna ta taka muhimmiyar rawa wajen shimfiɗa dimokuraɗiyya. In muka ɗauki wannan ta malaman gandun daji, duk da cewa suna da kaki, su ma sun taka muhimmiyar rawa wajen ƙwato na wasu daga cikin muhalli waɗanda aka almubazzarar da su.
Eh, haka ne, sun waye kan jama'a, mutane sun gane su ba su ne. Mun ga sun taka rawa.
To wajen demokradiyya fa?
Wajen demokradiyya ai ita ce ma ta tura ma an ka sa a yi musu sandika nasu.
Kafa ƙungiyoyin fararen fula makamantan waɗannan na da nasaba ne da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ƙasar ta Nijar ta sakawa hannu. To anya gwamnati na da hurumin soke su? Dr. Atto Muhammadu Namaiwa, malamin koyar da dokokin shari'a ne a jami'ar Tawa, ya ce.
Cancantar wannan ƙuduri na rushe ƙungiyoyin ƙwadago a cikin tsarin aikin jami'an tsaro ba ya da wani illa a dokance. La'akari da yanda manyan dokokin duniya waɗanda muka rataba hannu a kansu da suka yi tanadin incin tsari na ƙungiyoyin ƙwadago sun yi umarni kuma da a bi tsarin da doka ƙasa ta tanada. Aiki na ƙungiyoyin ƙwadago da kuma hanyoyin kawa su sun rataya a wuyar dokar ƙasa. Suna da 'yancin su hana kawa ƙungiyoyin ƙwadago a wannan sashe, babu wani ƙalubale a shari'ance.
A dai share ɗaya, gwamnatin ta ba da umarnin ɗaukar wasu matasan da suka ci jarabawar aikin kwastam da ya jinyo kai ruwa rana a can baya. Abin jira a gani kuma a yanzu shine makomar sauran ƙungiyoyin fararen fula da ke zube barkatai a ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a dakace mu.
DW ra'ayin malamai.
A daidai lokacin da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ke ikirarin daƙile tasirin ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar, shi ko gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum fyaɗar kaɗan yayayi tare da watsawa gwamnatin tarayya ƙasa a ido a fakaice na cewa yaƙi da mayaƙan Boko Haram a jihar na neman ya gagar kundila.
Majalisa ta nuna damuwa game da attack na Boko Haram, kuma majalisa ta kira gwamnatin tarayya ta kawo gudunmawa na gaggawa.
Rikicin Boko Haram da ta'addancin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane har ma da barayin shanu na daga cikin ƙalubale mafi girma da Najeriya ke fuskanta. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na ra'ayin malamai domin warware muku zare da abawa kan matsalar tsaro a Najeriya. To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Yanzu kuma sai mu nufi arewacin Kamaru, inda rashin zuwan mata masu ɗauke da juna biyu asibiti ne ke ƙara barazanar wato janyo asarar rayukan matan har ma da jariransu, musamman a yankunan karkara. A yanzu haka dai magidanta da dama ba sa barin matansu zuwa wato asibiti kenan, duk da mahimmancin hakan ga lafiyarsu. Kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu Muhammadu Danda ya aiko mana daga birnin Garwa.
Ƙididdiga sun nuna cewa duk da faɗakarwa da ake yi gidajen rediyoyi da wayar da kan mata da mazajensu kan mahimmancin zuwa asibiti, ana ci gaba da samun rasa rayuka. A nan ina cikin asibitin birnin Garwa, inda na tarar da mata cike riƙe da jariransu. Na tambayi ɗaya daga cikinsu, Hajiya Iya, kan mahimmancin zuwan mata asibiti ga mace. Ta ce:
Yahugo waɗa kilo kana ɗum mari saman wane ngam kala debbo on.
Zuwa awo yana da mahimmancin gaske, duk mace ya fiye mata kyau Ta je ta haihu asibiti, saboda a yanzu mata suna fuskantar matsaloli iri-iri idan sun zo haihuwa, alhali yin awo na karewa sosai, in ji ta.
Amma waɗgo kilo ɗo hisna goɗɗo sababuji jur.
C'est pour le bien-être de la maman et de l'enfant en même temps.
Malama Christina kenan take cewa yin awo samun kariya ne na lafiyar mace da ɗanta. Hakan na ba da dama ga mace ta sami sanin yadda cikinta yake girma har ta haihu. Duk da cewa yawan mata da suke zuwa asibiti haihuwa yana karuwa, har yanzu akwai mazan da suke ƙi matansu su je asibiti. Ko me yasa?
Worɓe feere ɓe yiɗa accugo rewɓe maɓɓe yahata kilo ɗo ya tawa worɓe on.
Malam Abdu kenan yake cewa waɗansu maza na hana matansu zuwa asibiti ne saboda yawanci maza ne suke can. Haka ita ma Christiana ta ce.
Ces hommes, soit ils sont ignorants, soit ils sont des criminels.
Ita kuma Christiana ta ce irin waɗannan mazajen ko ba su waye ba ko kuma dama suna son yin kisa ne. Shin suna son iyalansu kuwa? Su ne ya kamata su sa matansu gaba zuwa asibiti, in ji ta.
Kajal be ɓurna fuu ɗum soinde jangirde on ngam ko dina Islama malli.
Nan kuma Hajiya Iya take cewa kishi da rashin sani ko addininmu na cewa kula da mace da lafiyarta yana da mahimmanci, babu hujjan da zai sa miji ya hana matansa zuwa asibiti. Don kawo sauƙi ga matan da mazajensu, gwamnati ta kirkiro ta dabara da ta kira Shek Sante, inda da saifa jaka 6 mace za a kula da ita har zuwa haihuwa, har ma kwanaki 40 baya ta haihu da ita da jaririnta. Ko da ya kama tiyata ne, waɗannan jaka 6n sun isa a kula da ita. Mamadu Danda, DW Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Yanzu kuma sai nan Jamus. Yayin da ake dakon ranar da za a yi zama a majalisar dokokin ƙasar ta Bundestag don zaɓar Friedrich Merz a matsayin sabon shugaban gwamnati, bayan amincewa da yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin CDU, CSU da SPD. Sauran jami'an adawa da al'ummar ƙasa sun shiga muhawara kan yadda suke hasashen yadda kamun ludayin mulkin zai kasance. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya bibi batun tare da haɗa mana wannan rahoto.
Jagorar jam'iyyar adawa ta AfD mai tsananin kyamar baki Alice Weidel ta shiga jerin sahun masu sukar sabuwar gwamnatin mai jiran gado, inda ta ce sai ta riga rana faɗuwa tunda da yaudara ta zo.
Merz ist schon vor seiner möglichen Wahl zum Kanzler auf breiter Front gescheitert.
Ta ce alamu sun nuna kirikiri a fili cewa sabon shugaban gwamnatin Jamus mai jiran gado Friedrich Merz bai samu karbuwa ba daga al'ummar ƙasa tun ma kafin a kai ga zaɓen, inda ƙasa da kashi 1 bisa 3 ne kacal suka amince masa, kamar yadda ƙididdigar jin ra'ayin jama'a ta nuna. 'Yan ƙasa sun koka da yadda jam'iyyar SPD ta yi almubazzaranci da dukiyar ƙasa wajen aiwatar da gurɓatattun manufofin da suka rusa ta. Ta gaza magance matsalolin tsaro da kwararar baƙi, wanda ya zama silar faɗuwar ta zaɓe. Amma CDU CSU ta yaudari jama'a cewa za ta kawo sauyi, alhalin ma satar fasahar manufofin AfD ta yi. Amma tun kafin a ci Talata da Laraba halinta na gaskiya ya bayyana.
Die Union hat im Vorfeld aus dem AfD-Wahlprogramm abgeschrieben. Sie hat eine echte Migrationswende versprochen.
Makonni 6 da suka gabata aka gudanar da babban zaɓen wanda ya baiwa gamayyar CDU, CSU da SPD nasara, inda ake sa ranar jagoran SPD Lars Klingbeil a matsayin mataimakin shugaban gwamnati kuma ministan kuɗi, wanda ya ce sun shirya tsab don ceto Jamus daga halin da ta tsinci kanta a ciki yanzu haka.
Wir haben uns vorgenommen, in Deutschland einen neuen Aufschwung zu entfachen, einen Aufschwung.
Ya ce mun ɗora kanmu nauyin sauya alƙiblar Jamus daga yanayin da take ciki domin mayar da ita cikin hayyacinta cikin nagarta da inganci. Duk da cewa mun tarar babu kuɗin gudanar da ayyukan da muka tsara aiwatarwa.
In einer neuen Regierung wir feststellen, dass für Vorhaben, die wir geplant haben, nicht genug Geld da ist.
Wasu daga cikin matsalolin da shugaban gwamnati mai jiran gado Friedrich Merz ke fatan magancewa sun hada da batun kwararar bakin haure da ke tururuwar shigowa Jamus ba bisa ka'ida ba, da ƙoƙarin saita tattalin arzikin da ya taɓarɓare, musamman ma da Amurka ta aiwatar da sabon tsarin laftawa ƙasashen duniya haraji mai nauyin gaske.
Das Erste ist, wir werden die preisliche Wettbewerbsfähigkeit der deutschen Wirtschaft stärken. Wir setzen steuerliche Innovations- und Investitionsanreize und senken die Steuern.
Ya ce da farko za mu jajirce don bunƙasa fannin tattalin arzikin Jamus ta fuskar kare martabar gogayya farashin hajojinta. Ga masu zuba jari kuwa da waɗanda suke da fasahar kirkire-kirkire, za mu bullo da tsarin rage musu haraji. Daga nan zuwa shekaru 3 akwai tsarin da za mu kawo na bunƙasa tattalin arziki da kashi 30 cikin 100 a kowace shekara. Kai tsaye bayan shekaru ukun Za mu fara rage wa jama'a haraji daga ranar 1 ga watan Janairun 2028. Za mu daƙile matsalar kwararar baƙi ta hanyar tsaurara tsaro akan iyakoki da hana ba da mafaka, sannan mu mayar da mutane ƙasashensu na asali.
Wir werden das Ende der freiwilligen Aufnahmeprogramme vornehmen, den Familiennachzug aussetzen und die Zahl der sicheren Herkunftsstaaten deutlich vergrößern.
A ranar Laraba gwamnatin haɗakar ta fara zayyano taswirar yadda za ta jagoranci ƙasar bayan shafa tsawon makonni ana tattauna.